Jirgi ikon Allah ne. In ne haka na kalla ga jama'ar in ce la ilaha illallah, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yau kuma wa'adin yayi, muka ringa cillawa sama. Na ce to Allah dai kiyaye. Sai wata mace ta zo, in case of emergency problem. Na ce me? Ranki daɗe, me? Ni fa bana jin turanci. Ta ce dakata malam Ciroki. A ita na ce ke mun da Hausa. Ta ce wannan belt ɗin zaka daura, ga ta inda zaka shiga. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na ce yanzu ta nan zan faɗa, waye zai tare ni? Ta ce ikon Allah, in ka yi survival shi kenan. Sunana Bashir Bala, ko kuma in ce Ambassador Bashir Bala, wanda aka fi sani da suna Malam Ciroki. A takaitaccen tarihi na, ni mutumin Kano ne. An haife ni a garin Kano a wata unguwa da ake kira da suna Kofar Nasarawa, cikin wani lungu da ake kira da suna Durumin Zungura. A uwata da ubana Hausawa ne kuma mutanen Kano ne. Ban san wani gari ba sai Kano gaba da baya. Sannan na yi ilimi na addini daidai bakin gwargwado, ban yi nisa ba. Sannan na yi ilimi na boko, shi ma iyakaci na sakandare, ban yi nisa ba. E, gaskiya ba zan iya kawo su ba, amma akalla ba a ƙasar ba ina jin zan yi fina-finai sun kai wajen 250. Gaskiya wanda na fi so, ba fim ɗin da na fi so, duk da akwai fim ɗin da ya fito da ni mutane suka fi son sa, Diskin da Riɗi, amma ni na fi son Allura da Zare, saboda a nan ne aka bani dama ne abin da nake so, kuma fim ɗin sarauniya ne. Da a Mai Unguwa Ciroki nake fitowa, sai suka ce to bari mu canja ma daraktin, za ka fito a wato kamar munafiki wanda zai shirya sarki juyan mulki. Kusan a wannan fim da suka gaya min, to da na zo gida sai ne ta nazari duk wani munafiki da nake ganin ina jin labarinsa a unguwa, da wanda aka yi da wanda ake ban labari, sai nake ta tunanin to ya zan iya yin aktin ɗin munafiki, da wanda na gani da kuma wanda na ji labari da wanda na ji a tatsuniya, sai na haɗa, sai na zo ina Allah ka taimake ni, Allah ka sa in musu daidai. Saboda haka dai ko da na zo sai wani wannan aktin ɗin na juyin mulki gabaki ɗaya, na kautar da sarautar daga ɓangaren shi baban gagaran, yaron kuma na sa aka kore shi a gari, na ce aje a jefa shi a wani ruwa. To kin ji dalili.
Wannan yaron ya rasa sarautar da zai bani sai ta tsintsiya. Ina matsayin dan uwansa guda, dan Allah ya sa ni, Allah ya sa sarautar ba kaina ta fada ba, ko ni in ni na samu sarautar na bashi a haka. Allah na taho, me ake da tsintsiya?
Eh to gaskiya akwai abu da aka yi min a harkar fim wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba. A shi ne misali, idan kana kallon fina-finai za ga cewa rol ɗin wane na wane ne, rol ɗin wane na wane ne. To wani lokacin ba na son a bani rol ɗin da ba nawa ba. Akwai wani fim Goyon Kaka, ba na son sa, ni na yi shi. Umar Dukku ya zo ya takura min lalle sai na fito a shagwaɓaɓɓe. Saboda haka na fito ne wannan shagwaba. Har yanzu na ga wannan fim ɗin haushinsa nake ji, amma mutane wai sun ce yayi kyau. To amma ni shagwabar ba ɓangare na bane. Ba ban kowa ya san a fim ni shagwaba ba ɓangare na bane, amma sai da aka tilasa ni na yi shi, kuma acting ɗin ba ina so ba. To wannan abin gaskiya har yanzu na ga fim ɗin, ko shekaran jiya ma matata ta sa dan ta tsokane ni, takana ta da downloading ɗinsa a YouTube, sai na kautar da kai.
Ba ki yaye shi wata mai amfanin wannan.
Haka za mu koma da za a yaye.
Baba, ni za a yaye? In za ki ɗauke shi, ki ɗauke shi zai ba zai ba za a dole ka
Wallahi wallahi Ramanu ba mai yaye ni.
To za ki an yaye ka.
Kwaran kwana dubu ba za a yaye ni ba.
Kai da haka nan ka ba mai yaye.
To sai ki gaya min.
To na farko dai Guda ɗaya wacce ta zo min kwanan nan, a wanda a yanzu da ba don wani abin da aka makala min na magana ba zan iya fito muku gani. Dan ɗazu na faɗi maganar ambassador, ban taɓa tunanin za a bani ambassador ba. Aka kirawo mu a gaban matar gwamna, hukumar NDLEA mai kula da miyagun ƙwayoyi, suka ce ya kamata tun da mu mun yi suna mu ringa bi muna faɗakar da jama'a. Eh, ba dai kame suka sa mu yi ba, amma mu ringa faɗakar da jama'a a wasanni, muna nuna musu shaye-shaye na ƙwayoyi da 'yan mata suke yi da samari har da matan aure bai dace ba, mu ringa faɗakar da su illar waɗannan abubuwa. Kuma suka kirawo mu suka ba mu horo na musamman yadda za mu hana aikata laifi, ba wai ka kama ba, a'a, ka ga yaro da sigari, ka ga yaro da ganye, ka ga yaro da Benylin, ka ce bai dace ba, kai masa wa'azi, ka ce ya kamata kamar kai ma a ce kana makaranta, ke kuma kina mata aure, me kai ki mijinki mai mutunci. To irin wannan suke so. Shi isa suka kira masu hankali daga cikinmu, ba ma ni kaɗai aka kira ba, aka ba matar gwamna duk ta ɗan babba mu makarataya. To na ji daɗi domin an ce kulawa ma yabawa, ba a kuma taɓa yi min wata kyauta wacce ta muƙami a ƙasa wacce na ji daɗin ta ba irin wannan Ambassador Bashir Bala Ciroki, kuma ina proud. Na gode. Eh, kwanan nan ko wata ɗaya ba a yi ba, ƙungiyar Dangote Skytel suka kirawo ni daga Lagos. Hello, hello, na ce ranka ya daɗe, barka dai. Ya ce ayu Bashir Bala Ciroki? Na ce eh. Ya ce to muna son za ka je Lagos. Na ce ranka ya daɗe, gobe da safe. Na ce walƙiya ce ni? Walƙiya ce ni da zan je ma Lagos? Ya dariya ya ce my name is Ade Wilson. Ya ce Mr. Bond ne ya ba mu sunanka. Eh, producer fim ɗin ɗan birni. Ya ce na gode. To abin da muke so da kai, mun yi ma biza ta jirgi. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wa'adina ya zo, ban taba shiga jirgin sama ba, dama mutuwa a jirgin zan yi ta, wallahi ban taba shiga ba. A suka ce mun yi ma biza, ka buɗe WhatsApp ɗinka. Ina buɗa sai na ga an yi min ticket. Aka ce to maza ka je inda ake kafe, maza ka su fitan maka gobe ƙarfe 6 na yamma, amma ka tafi tun 4 Malam Aminu Kano iya za ka tashi ka to Lagos. Shine fim ɗin da na tafi, ba ciniki ba komai, ni ɗaukin kurin zan shiga jirgi. Ina zuwa kuwa suka ce kai ne Bashir Bala Ciroki? Ce an ba mu komai. Ina zuwa suka ɗauke ni, aka ba ni boarding pass, zan shiga, na zauna awa ɗaya sai ga jirgin mu ya zo. To a iya faɗin ma sai da ne ƙauyanci, ashe akwai jirgin Ibadan ne ko Port Harcourt, sai na bi shi, duk azuma ne lokaci ɗaya suka sauka. Ashe wani mai gadi ya gani sabon shiga, sai ake malam wannan fa Ibadan zai kai ka, Port Harcourt zai kai ka, wancan ne fa naku na Lagos. Na ce to Allah ya kiyaye, da in na sauka a can ya zan yi. Muna zuwa muka jira a Lagos awa ɗaya, jirgi ikon Allah ne. In ne haka na kalla ga jama'a in ce la ilaha illallah, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yau kuma wa'adin yayi, muka ringa tillawa sama. Na ce to Allah dai kiyaye. Sai wata mace ta zo, ah, in case of emergency problem. Na ce me? Ranki daɗe, me? Ni fa bana jin turanci. Ta ce dakata malam Ciroki. A ita na ce ke man da Hausa. Ta ce wannan belt ɗin zaka daura, ga ta inda zaka shiga. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na ce yanzu ta nan zan faɗa, waye zai tare ni? Ta ce ikon Allah, in ka yi survival shi kenan. Na ce to Allah dai kuma ina Allah ka sauke mu lafiya, in wa'adin yayi Ubangiji Allah ka kyautata ƙarshen mu. Har aka sauko, jirgi ya sauko, na kalmar shahada. Mata ta ɗaya ce, amma ina roƙon Allah ta ƙyale nin ƙara. Ni ma ina da problem da ita, ai ba laifin yan industry zan ta gani ba. Da na fara nema sai ta ruguje, da na fara ko addu'a take ko menene, ni ban sani ba. Aisha, dan Allah ki ƙyale ni ne aure, domin ni ma ina so. I am for sale now, ba tsufa na yi ba. Ko dan yan fim sun ajiye ni, ai ban tsufa ba. A'a, ko yanzu aka kira ni zan yi performance. Ki ƙyale ni ne aure kurin ya abin nan. In wata ce ke ma ba da kanki zaki tara kuɗin sadaki. Eh, magana nake da ke. In kin yaji yan fim yan BBC ne suka janyo ta zo su yi biko. Wai wai wai,